Sa mutum ya ce kai, ni ba zan iya ba. To in baka jure wannan wahalar ba, in baka jure wannan wahalar ba, to nan gaba za ka je ka tadda wata kuma ba ta da magani. To gwara ita wannan wahalar ta makaranta tana da magani kuma tana da iyaka. To idan mutum bai jure wannan ba ta farkon, to nan gaba kaɗan ya shiga wata wahalar duniya wajen fafutukar ya za ka nemo iyalanka, ya za ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Yanzu nan sai kai ta ganin wahala ta ƙi ƙarewa. Ita kuma musamman makaranta, musamman a ce bayan mutum yana yin karatu yana neman albarka. Shi karatu ba wai tarinsa ba, a'a, albarkarsa. Eh, yawwa, duk tarin karatun mutum in bai nema albarka ba, wallahi sai dai ga ana yi. Sutura sai dai kaga wasu suna sa mai kyau, abinci mai kyau sai dai kaga wasu suna ci, gida mai kyau na alfarma sai dai kaga wasu suna shiga. Eh, amma wannan ba shi yake nuna dan kai karatun ba lada ba, da lada, dan lada, eh, dan lada. Amma dai in kai albarka, to a nan duniya zaka fara samun hutu. Yawa, to wannan shine nasiha ta da ku, da Allah mu dage, mu yi haƙuri, hanyar akwai kwazazzabo a cikinta. Eh, kar mu ga wancan ya wuce da waccan Highlanding, wancan ya wuce da Jeep, tunda a bakin titi kuke. Eh, mu ga an ce wancan tirelolin fa na Alhaji wane ne, wancan na Alhaji wane, duka ya daga mana hankali. Idan zaran ka ga gida mai kyau wanda ya burge ka, kawai sai kai maza ka tuno na aljanna. Da ka tuno na aljanna, wannan din sai furejar ka ta sauka. Amma da zarar ka fara tunanin kai, hanyar nan fa ba zan samu irin wannan gidan ba a wannan hanyar, to shikenan dole ka ajiye ka gudu. Amma da ka tuno na aljanna na kun fa yakuni, shikenan sai ka sama wa son kanka sauƙi. Eh, saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya haskaka mana rayuwar mu, Allah ya ɗauke damuwar mu, Allah ya riko da hannayen mu, Allah ka gina mana wannan makarantar, wannan gida, ƙudurin da ake da shi a kansa, Ubangiji Allah ka gina shi. Allah ka sa mu zo buɗe shi mu kwana muna tilawa. Allah ya sa a zo munzalin da za a mana gini na alfarma, mu ma namu makarantun da mu suke a Kano, Ubangiji Allah ka gina mana su. Duk guraren da muke saukar 'yan uwa suke karatu suke samun nutsuwa, to Allah ka ci gaba da gyara mana gurin. Allah ka hore mana abin da za mu ci gaba da gyara gurin. Shi kuma Malam Yahaya mahaifinsa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Gyatumarsu Allah, gyatumarsu Allah ya raba su da ita lafiya. Shi kuma Allah ya ƙara riko da hannayensa. Allah ka tsare mana mutuncinsa. Duk abin da zai tashi hankalinsa, Ubangiji Allah ya kawo mana da shi. Duk wani mai kulumboto ko mai sihiri ko mai surkulle ko mai jifa, ko waye ko ɗan waye, Ubangiji Allah mai masa da abinsa. Eh, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ta bashi wadata da nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ya masa arzikin da ba talauci a bayansa. Eh, shi ma wannan baba namu Allah ya saka masa da alheri. Ya ce min aminin mahaifinsa ne, saboda haka shi baban namu, shi ma Allah ya bashi ikon yi masa biyayya. Shi kuma baban namu Allah ya bashi ikon riƙe wa amininsa amana. E, shi baban namu Allah ya ƙara azurta shi da jurewar da zai ci gaba da kulawa da zuri'ar amininsa. E, Allah ya bashi ikon haka. Duk inda gidajenmu suke, Allah ya ba mu kariya, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ta haskaka rayuwarmu. Shi kuma shi da ƴan uwansa Allah ya haɗa kansu, shi da ƴan uwansa Allah ya kauda shaiɗan tsakaninsu, Allah ya haskaka gidan, Allah ya sa tsangayan nan ta zama kamar tsangayan Falgore. E, wata ran mu zo mu gani ko ina can duk filin na a ce ma yayi kaɗan. E, Allah ya mana haka. E, duk inda makarantun mu suke, Allah ya ta ɗaukaka mana su, Allah ya ta ɗaukaka mana su. Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ya kiyashe mu da ribatar shaiɗan. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka sani mu masu zunubai ne, mu masu kuskure ne. Allah, mu masu zunubai ne, mu masu kuskure ne, mu masu zunubai ne, mu masu kuskure ne. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Kuma Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Duk zirga-zirgar da muke akan ƙarafuna don ibada muke yin ta, ba don tafiya neman kuɗi ba. Idan ibada muke yin ta, in don tafiya neman kuɗi ne, muna daga gida ake kawo mana kuɗi. Eh, wallahi muna daga gida ake kawo mana kuɗi. To amma dai kullum abin da muke kyautata niyya, ibadar da muke tafiya mu je can, mu je can, mu je can, Allah ya karɓa. In dai Allah ya karɓa, to in Allah da za mu ce ruwa ta shako. Eh, saboda ji yan langa. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna dace, Allah ya sa muna cikin dacewa. Saboda haka Allah ya ƙara sutura, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam. Gyatumarsa Allah ya raba su lafiya. Makarantar Allah ya faɗaɗa mana ita, Allah haskaka mana ita. Akwai bawan Allah shi ma da ya gina wannan masallaci. Ubangiji, Malam ya bani labarinsa, ya ce bai taɓa ganinsa ba, ta social media suka haɗu. To Ubangiji Allah ya saka masa. A irin waɗannan mutanen masu yin aiki dan Allah, Allah ya ta ƙara mana irinsu, Allah ya ta ƙara mana irinsu, Allah ya ta ƙara mana irinsu. Kuma duk wanda za su yi addini hidima, ko a ɓoye ko a sarari, Allah ya musu hidima. Duk wanda za su yi addini zagon ƙasa, to Allah ka shirye su. Allah, in ba su shirye ba, Allah ka mana ka tsakani da su. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina. Astaghfirullah shaɗa. Allah ka shirye mu da Alƙur'ani. Allah kai mana tarbiyyar mu da Alƙur'ani. Mu ma Allah kai tarbiyyar 'ya'yanmu da Alƙur'ani. Allah ka tsara mutuncin mu da Alƙur'ani. Allah kai mana arziki da Alƙur'ani. Allah kai mana dafa'i irin dafa'in da kai wa Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana lafiya da Alƙur'ani. Allah ka yaye mana damuwa da Alƙur'ani. Cututtuka na zamani Allah ka yaye mana su saboda Alƙur'ani. Dukkan marasa lafiyanmu ka raba ka yaye musu saboda Alƙur'ani. Salati 10 ga Annabi. ربنا واجعلنا مسلمين لك، ربنا واجعلنا مسلمين لك، ربنا واجعلنا مسلمين لك، ومن ذريتنا ومن ذريتنا ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.